Mai kallon tashar haɗin kan al'umma Unity TV, barkanmu da zuwa cikin shirin Najeriya a ƙarshen mako. Shirin Najeriya a ƙarshen mako shiri ne da ke wayar maka da kai akan al'amuran da suka faru a ƙasarmu a makon da muke ban kwana da shi. Bayan haka kuma shirin kan tattauna akan abubuwa da suke faruwa a ƙasarmu Najeriya. Yau wannan shiri shine na ƙarshe a wannan shekara ta 2023, kuma a ɗakin watsa shirye-shiryen namu ina tare da Salim Umar wanda yake da matakin karatu na PhD. Malam Salim, barka da zuwa, ranka shi daɗe.
Ina godiya. Jama'a, assalamu alaikum.
Yawwa, kuma wa alaikum salam. Kuma shine a shugaban President Fulfulde Global Development and Right Initiative, kuma chairman ne na Farmers and Herders Initiative for Peace and Development for Africa. Ranka shi daɗe, barka da shigowa. Salim Umar jagora ne kuma masani ne, kuma ya taka rawa sosai akan maudu'in da za mu tattauna. Maudu'in da za mu tattauna shine rikici tsakanin manoma da makiyaya. Najeriya a 'yan shekarun nan tana fama da matsaloli da suka jiɓanci tattalin arziki, rikici na manoma da makiyaya, waɗanda da al'umma ne da suke zaune guri ɗaya suke kuma taimakon juna. So amma kwatsam kuma sai rikici ya riƙa faruwa tsakaninsu. Za mu tattauna da Salim Umar. Ranka shi daɗe, ya yanayin zamantakewar manoma da makiyaya yake a da?
To alhamdulillah, kamar yadda ka fara tsokaci a kai, an daɗe shekaru da yawa, zan iya cewa shekaru ɗaruruwa da suka wuce, ana zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya.
Na'am, na'am, na'am,
To kuma shi al'amura irin na yau da kullum, abubuwa da yawa sun taso. Ina son ka lura da cewa da su manoman da makiyayan gaba ɗaya a fili guda suke ayyukansu.
na'am,
Manoma na bukatan filaye da za su yi noma domin su ciyar da kansu, su ciyar da sauran al'umma. Makiyaya su ma suna da bukatan wannan filin domin su ma su yi kiwo, su shayar da dabbobinsu domin al'umma ita ma ta amfana.
na'am,
To gaba ɗaya a guri ɗaya ake. To abin lura a nan shine wani lokaci haƙori da harshe ma akan ɗan samu rashin jituwa.
na'am, eh,
Wannan ba sabon abu ba ne. Amma abin da yake ba da mamaki shine yadda abin ya saɓarɓare kwanan nan, ya zamana cewa har ya kai ga kashe-kashe na rashin hankali da kuma sace-sace wanda hankali ba zai ɗauka ba.
sosai,
To wannan shine babban matsala. Amma ina tabbatar maka da cewa makiyayin da yake daji da manomi da yake daji, idan an bar su suna iya zama da kansu su zauna su warware matsalolinsu. Ai sun daɗe tare.
sosai,
Ba sabon abu ba ne. Amma al'amura da suka zo kwanan nan na siyasa da bambancin addini da ɓangaranci da kuma rashin adalci a gwamnati, to shine duk yake kawo matsalolin nan suka ta'azzara.
na'am.
Babban damuwan kenan.
To a naka fahimtar, me ya kawo rikici tsakanin manoma da makiyaya?
Kamar yadda nake cewa ba sabon abu ba ne. Dabba ka san cewa dai ita ciyawa take ci.
Na'am,
To manomi kuma ka san abin da yake noma, duk dai dangin ciyayin ne da sauransu.
sosai,
To wannan ba wai shine damuwa ba, domin makiyayi da manomi sun daɗe suna samun wayannan rashin jituwan, shanu su shiga gona, a je a san yadda za a yi, ana yi ana sasantawa.
na'am,
Wani lokaci ma daga gonan za a warware matsalan. Wani lokaci sai ya kai ga mai anguwa ko ga arɗo. In ya yi tsanani ya kai ga 'yan sanda. Yana wahala kaga har an je kotu.
To, zaman lafiya sosai.
So wannan ya nuna zaman lafiya da ake yi a tsakaninsu. To ina gaya maka abin da ya faru yanzu, saboda an bayyana an ɓullo da sababbin abubuwa na ɓangaranci, bambancin addini, aka siyasantar da rigiman, shine abin ya ta'azzara.
Okay. To shi wato waɗannan wato wasu suna ganin cewa wai ai su dama makiyaya ko su dama su tafiya suke, ba sa zama, sai su zo wai su taso daga wani ɓangare su zo wani ɓangare, sai wani yake ganin kamar in sun zo sun zauna a wannan gurin shi yake kawo rikicin.
To yana iya yiwuwa hakan, to amma kuma me ya shafi waɗanda suke zama tare da manoman shekara da shekaru? Ai su ba Fulani ne da suke tashi ba. Idan aka ce Fulani ne da suke tasowa daga wani wuri su zo, to ina ma suke bi su zo? Duk labin da suke bi ɗin an toshe, an nome, an gine, an yi komi da komi a kai. To ta ina suke fitowa? So damuwan in ka ce wa'annan ne damuwan masu tasowa ne da suke zuwa su shigo a samu matsala, to me ya faru da waɗanda ake zaune da su shekara ɗaruruwa? Su ba na samun matsala da su.
Na'am.
So ba wannan ne damuwan ba. Babban damuwan shine an kasa a fahimci juna yadda za a warware matsalan, saboda akwai rashin adalci, akwai kuma ɓangaranci, akwai kuma bambancin addini da aka kawo musamman mu a namu a nan jihar Plateau. Babban damuwan kenan.
To ko akwai wasu, kana ganin ta yaya ita ƙudurin gwamnati wajen ganin cewa an kawo ƙarshen shi wannan rikici?
Yana da kyau wato gwamnati a zamana a duk inda take, kowane irin gwamnati ne. Ba maganan ko jam'iyya da Take ba. Idan ana maganan jam'iyyu ne, idan Allah ya sa har aka yi zaɓe ka zama gwamna, to ya kamata ka rungumi kowa da kowa, da mai son ka da mai kinka duka. To kudurorin gwamnati wani lokaci idan sun in taso, in akwai bambanci da gwamnati take nunawa, to dole kowane ɓangaren da aka nuna wannan bambancin dole akwai damuwa. So kawai babban abin da zai warware wannan matsalan shine gwamnati a ko da yaushe ta kasance ta yi adalci, ta yi adalci, ta yi adalci. In dai ta yi adalci, to kar ma ta nemi sauran wani abu. Amma in babu adalcin nan, ya zamana cewa akwai bambanci tsakanin wannan kabila da wannan, ko wannan addini da wannan, to an shuka rigima.
To shi wannan rikici yana nan yana ci ne kamar ruwan daji, musamman idan ka ɗauki Najeriya a arewa maso tsakiyarta. Nan jihar Plateau kwanan nan ma ana ta zargi cewa mutane tsakanin ƙabilu biyu ana ta zargin wane ne suka kai mana hari, mu ma wane ne suka kai mana hari. To ko kana ganin akwai yiwuwar a yi taro irin national dialogue, a zo a tattauna akan wannan matsalar?
Ina da ra'ayi mabambanci da yadda sauran mutane suke kira akan cewa a zo a zauna a yi wani national dialogue akan wannan problem ɗin. Hakika problem ɗin makiyaya da manoma, wato farmer herder conflict, in ka google ɗin shi ka shiga yanar gizo, za ka samu rubutu da aka yi a kai ya fi miliyan 8. So ba wai matsalan a zauna a tattauna ne ko a kawo maslaha shine babu ba, akwai. Matsalan shine waɗanda suke rigiman, makiyayan da manoman, sun yarda za su zauna lafiya? Duk inda ka samu al'umma, in ba su suka yarda za su zauna lafiya ba, to babu wani wanda zai bullo daga wani wuri. Na gaya maka, in ka shiga yanar gizo za ka ga maganan makiyaya da manoma, an yi rubutu sama da miliyan 8. So ba wannan ne damuwan ba. Damuwan shine, shin ni na yarda zan zauna lafiya da kai? Kai ka yarda za ka zauna lafiya da ni? Mun yarda muna da matsaloli, shin za mu iya warware su tsakaninmu? So al'ummomi dole su yarda cewa ko su yarda su zauna tare su zauna lafiya su ci gaba, ko kuma dukkansu su taru su halaka kamar mahaukata. To abin da yake faruwa kenan a Plateau. Ba maganan national dialogue ne issue din ba, ba mu da wani ƙarancin abin da ya kamata a yi. Al'ummomin ne ba su yarda a zauna lafiya da su da junansu ba, shine kawai damuwa.
Ok. To ta yaya za a kawo al'ummar su zauna domin su a samu wannan matsala?
A wannan mai sauƙi ne.
Ta yaya?
Al'amari ne wanda ya shafi shugabanci na misali communities. Ai a kowane community akwai sarki. A al'umman Fulani akwai ardo. A kowane community akwai ciyamomi na ɓangaren kabilu na wato development association. A Fulani akwai misali ƙungiya ta Miyetti Allah. Wayannan communities din wayanda abubuwan suke shafa su ne za su zo su zauna. Iyaka gwamnati in za ta shigo ciki ta zo ta tara su a wuri ɗaya, ku tattauna menene matsalolinku, ku wannan al'umma me damuwanku, ku wannan menene damuwanku. Idan an tattauna sai su fito tare su fita da maslaha, meye ne za mu yi mu zauna lafiya. In sun amince da wannan, to su ne kawai za su iya zama da junansu lafiya, su amince da abin da suka yarda da shi. In ban da wannan, duk wani zama lafiya da daga waje ne zai fito a turo a ce sai kun yi, ba mai yiwuwa ba ne. Soja bai isa ya zaunar da al'umma lafiya ba. Haka hukuma, haka gwamnati. So dole ina nufin cewa communities dukansu sai sun amince cewa za su mallaki zaman lafiyansu, su riƙe shi, kuma su nurturing din shi, wato su raya shi, Su rene shi.
su rene shi.
In ba haka ba, wahala za ta yi.
To ta yaya to su al'umma wace irin rawa za su taka ɗin?
Misali, ga Fulani ga manoma, shanu sun je sun yi barna, barna na hakika ko kuma barna na ganganci. Sarki da ardon wurin a nemo, ai duk babu wani Fulani da ya faɗo daga sama, kowa ya san kowa. A nemo wanda suka yi barna ɗin nan, a zo a tursasa su a gaba, su ji tsoron Allah, ga abin da dabbobinku suka yi, su biya. An daɗe ana yi. Wayanda suke zuwa sace-sacen shanu, al'umma su daina hana nuna ɓoye masu laifi a cikinsu. In an sato shanu, al'umma su zo suna ɓoye barayi a cikinsu, sun san su ne. Wannan duk ba zai kawo zama lafiya ba. So irin wannan abubuwan dole al'umma su yarda za su zauna lafiya, su fitar da mugaye a cikinsu, su haɗa kai da hukuma da gwamnati domin a zauna lafiya.
To ko akwai wasu matakai da ya kamata a ce an ɗauka domin a kawo shi ƙarshen rikicin? Kamar gwamnati ko kuma su ka ce alkaba ma al'umma shawara su fito da waɗanda suke cikinsu, waɗanda su ɓata, wato gurɓatattu kenan. So ko akwai wasu matakai da ya kamata kafin a je wannan?
Eh, wato matakin farko shine kamar yadda na gaya maka, su al'umman na farko su yarda akan cewa suna so su zauna lafiya. Idan sun amince da wannan, to duk wani wanda zai shigo, ko gwamnati ko hukuma da jami'an tsaro da sauransu da shugabannin al'umma, wannan duk wannan taimaka musu ne.
Su yarda za su zauna lafiya, sannan su zo teburi su tattauna menene matsalolinku, menene matsalolinmu, sai mu tattauna su mu yarda menene ya kamata mu yi domin mu zauna lafiya. Zai iya faruwa.
So a matsayinka na shugabar ƙungiyar Farmers Herders Initiative for Africa, ko wasu irin rawa kuka iya takawa gurin ganin cewa, ko za ka iya ba mu wasu irin misalai gurin ganin cewa a irin wannan rikici kun kawo ƙarshen shi tare da haɗa kan al'umma?
Wato daidai gwargwado, ka san mutum bai cika 10, kullum a tara yake. Amma wannan ƙungiyar da nake shugabanta, ina son kasancewa is a non-governmental organization. In ka shiga website ɗina, abubuwan da muke yi ba nan kasan kaɗai ba. Na yi aiki a Uganda, mun yi ayyuka da yawa a Kenya, mun yi ayyuka a Liberia. In ka je website na zaka gani. A nan Najeriya na aiki a Northwest, su Zamfara, Sokoto, na yi aiki a North Central, Plateau, Nasarawa, Niger, Plateau. Ga sunan a North East in ka koma su Taraba, Adamawa, duk babu inda bamu ba da gudunmuwa ba. Wato matsalan wai in dambu yayi yawa ne bai jin mai.
Bai jin mai.
Amma al'amarin shine daidai gwargwado idan ana samun kungiyoyi irin namu, kowa ya dan ba da daidai gudunmawansa abin da zai iya yi, insha Allah za a iya samu, zai rage wutan. In ka duba yanzu wannan irin rikici kamar ruwan dare ne gama duniya, kusan ko ina akwai.
Ko ina akwai shi.
Ba Najeriya kawai ba. Sai dai kawai duk wanda zai iya taimakawa domin a rage wutan, a kawo a samu mafita, kowa ya bada gudunmawansa daidai gwargwado. Farmers and Herders Initiative ana yi. Kwanan nan ma na dawo daga Senegal, AU ta gayyace ni, na je na facilitating conference akan abubuwan da suke faruwa a Sahel, akan harkan terrorism, banditry da sauransu. Duka muna ba da gudunmawa irin wayannan. A watan 11 na sake UN, United Nations ta gayyace ni, na tafi Oman, Jordan, akan wayannan abubuwa ne that has to do with yadda za a zauna lafiya tsakanin al'ummomi. Duka dai muna ba da gudunmawa.
To ya za a yi a samu zaman lafiya in muka ɗauki Najeriya gaba ɗaya, saboda kowane ɓangare akwai matsalar, akwai rikici? Idan muka ɗauki kamar yadda ka ce ka aiki a ɓangaren arewa maso yammacin Najeriya, wato South North North West kenan, su ma suna tare da nasu matsalar, su kuma matsalar a banditry ne da kuma kidnappings, wato masu satar mutane. To da ya kamata ya za a samu maslaha a ta wannan ɓangaren?
Wato wannan al'amari, musamman in ka ɗauko da ɓangaren Northwest inda na ce maka na aiki, wato akwai sakaci na shugabanci. Har da abubuwan da ka ƙirga ɗin, akwai sace-sacen shanu, ai shine ma ya fara tasowa har ya ta'azzara abin har ya kai inda ya kai. Amma kamar misali manya-manyan sarakunanmu na arewa ko na wayannan gurare, akwai bukatan su ɗauki shugabanci su riƙe a hannunsu. Wayannan al'ummomi nasu ne, in ka duba ai kusan ma al'umma ɗaya ne. To in yanzu aka ce maka ka raba Bahaushe da Bafulatani, ai an baka aiki mai wahala. To amma abin da yake faruwa kenan yanzu, an kasa samun platform da za a kira su, ko ɓangaren shugabannin addini ko kuma na sarakunanmu waɗanda Allah ya albarka na gargajiya, duka su kira su a zauna a fahimci menene. An kasa. Sai kawai dai yau a kashe wayannan, gobe a kashe wayannan, a sace wayannan, abu dai babu daɗi. Amma an kasa samun platform guda ɗaya. Shugabanci ne wanda a taƙaice ina ganin gaskiya dole ne a arewa mu farka, akwai matsala.
To.
Allah ya sauke.
Ya kamata mu farka da?
Sarakunanmu wanda muka yarda da su, ai mun daɗe a harkar wannan al'amari. In ka duba kamar misali masarautu, a yanzu misali a ce sarkin musulmi Sultan Abubakar, Sa'ad Abubakar, ya kira mutanen gaba ɗaya sarakunan, misali ma na Sokoto, mu fara ma da Sokoto tukuna a inda yake. Ai gashi nan ana kashe mutane tsakanin Fulani da Hausawa a Tangaza. Me ya kamata a yi? Sai ya kira su a fahimci menene damuwa. Ai ba za su gagare shi ba, shi uba ne ga kowa da kowa. Kuma ma shine hasali ma shine sarkin musulmi. Wayannan da suke kashe kansu kuma duka musulmai ne. Ya kamata a ɗauki shugabanci da gaske, a kira su a fahimci menene damuwan domin a warware shi. Ni shawaran da zan bayar kenan. Amma kowa ya zauna ya yi shiru, shugabannin addini ba sa magana, shugabannin al'umma irin sarakunan gargajiya kowa ya yi shiru. To gwamnati fa suna iyakacin daidai gwargwadon su, amma ba su isa su kaɗai su warware ba. Kuma aikin soja da ƙarfin tuwo ba zai ƙare wannan matsala ba. Dole sai an using abu biyu wanda ake kira kinetic and non-kinetic approach. Mataki na soja da kuma mataki na sulhu da sauransu da sasantawa. Dole a yi wannan abubuwa. Duk duniya babu inda tarihi ya nuna an yi amfani da ƙarfin bindiga an yi nasara irin wannan abubuwa. Za a kashe mutane, ƙarshen ta dole sai an dawo kan teburi a daidaita.
A Daidaita.
To shawara na kenan, dole a yi haka.
To akwai zargi da ake cewa kafofin sada zumunta ko kuma kafofin sadarwa suna kawo rahoton da ba shi ba ne.
Akwai wanda suke watsa rahoton ƙarya, akwai kuma wanda suke ɗaukan ɓangaranci. Ya kamata su waɗannan kafofi su taka, wace rawa ya kamata su taka domin ganin cewa wannan rikici ya zo ƙarshe?
A wannan gaskiya ne, don in ka lura ma ko yanzu misali a wannan rigima da yake faruwa tsakanin makiyaya da manoma a Bokkos. In ka duba akwai videos da suke yawo a yanar gizo. Ainihin bidiyon, a matsayina na shugaba na Fulbe Global, an kawo mana shi tun sati 3 da suka wuce. Wasu matan Fulani ne daga Burkina Faso wanda aka kashe su. Wanda in ka duba hoton abin ba daɗin kallo, za ka ga mace an kashe ta amma tana riƙe da ɗanta haka. To sai aka ɗauko wannan hoton yanzu aka zo ana turawa a Bokkos, ake cewa wai abin da Fulani suka yi wa mutanen Bokkos.
Bokkos.
A wani wurin kuma sai kaga an ce abin da mutanen Bokkos suka yi wa Fulani.
Na'am.
To kaga ainihin al'amari shine wannan bidiyon a Burkina Faso ne ya faru. Ba Najeriya ba ne.
Amma a Najeriya ba.
Ba Najeriya ba ne. Amma masu amfani da wannan suna ta yaɗawa domin tada hargitsi. Na farko tukuna, shi social media ɗin nan a Najeriya ba a regulating ɗin shi, an bar shi kawai kowa ya yi abin da ya ga dama.
Kowa kara zube.
To in an bar shi ko kara zube, kowa ya abin da ya ga dama, dole ya samu wannan damuwa. Don haka dole a regulating wannan, kuma ya zamana ma mutum tukuna kansa ka duba bigger picture na humanity. Shin in ka tura wannan menene amfaninsa? Gaskiya ne zaka tura ko ƙarya ne? In ka tura menene illarsa? Ya kamata mu ma mu kan mu jarrabawa, mu zamana mutane na kasa na gari domin mu tura alheri, mu daina yaɗa sharri.
Na'am. To akwai abin da ake cewa idan wasu daga cikin muradun gwamnatin shine, musamman muka ɗauki su nomadic Fulani waɗanda ba sa wanda suke yawo. Aka ce idan aka samar musu da makarantu da kuma ababen more rayuwa, wai rikicin nan zai iya kawo ƙarshe. Kana da wannan tunanin?
Ina da wannan tunani domin shi ilimi babu abin da baya gyarawa. Ai an creating National Commission for Nomadic Education, wanda shine yake da hakkin kula da ilimin makiyaya. Amma sai ka duba ka ga menene gwamnatin take yi domin wannan commission ɗin ya ci gaba. Ni na yi masu aiki na consultancy, na duba na ga wani lokaci sai ka ga a budget a shekara guda budget ɗinsu bai wuce miliyan 300 ba. To na sama me ya samu ballantana jefo mu? So wa'annan abubuwa gaskiya ba sa taimakawa sosai. An creating agency, an bar shi kara zube, baya kula da ilimin makiyayan da dai sauransu. Siyasa ta shiga harkan. Amma ina tabbatar maka idan an ilmantar da makiyayan, to wanda yake da ilimi ya san hakkin wane, ya san hakkin wane, zai je ya faɗa ya shiga ne haka? Ai ba zai yiwu ba. Don haka ilimi idan da gaske ake yi, dole a investing a ilimin, a ilmantar da makiyaya ko domin ma a zauna lafiya a kasan. Ina da wannan ra'ayi.
Na'am. To daga wasu shawarwari ya kamata ka ba wa al'umma wurin zamantakewa domin kawo ƙarshe, domin zamantakewa domin a zauna lafiya?
A gaskiyar al'amari shine kullum nakan faɗa inda duk na samu kaina a irin wannan yanayi, al'umma su ne ya kamata su mallaki zaman lafiyan kansu.
Na'am.
Tunanin cewa gwamnati za ta zo ta yi mana kaza ko jami'an tsaro duk ba zai taimaka ba. Al'umma mu yarda cewa dole mu zauna tare. Ga misali a Plateau ai. Yau shekara kusan 22 tun da farkon rigiman Plateau ta fara a 2001. To akwai gurare da yawa a misalai wanda an yi yunkurin a fitar da wasu al'ummomi a gurare da yawa, Allah bai yi ba, har yanzu ana tare. Sai dai a yi rikici a zauna tare. Don haka tun da ko mu ba za mu iya fitar da kowa ba, shi kuma kowan ba zai iya fitar da mu ba. To ya kamata mu hakura mu duba menene bambance-bambancen da ke tsakaninmu, mu gyara su, mu yi haƙuri mu zauna tare. Wannan shine mafita kawai.
Wato a yi haƙuri a zauna tare.
A yi haƙuri a zauna tare, tunda ba zan iya korin ka ba, ba za ka iya korina ba. Ba zai yiwu ba.
Na'am.
Allah da ya kaddara ya haɗa mu a wannan wuri bai yi kuskure ba. Domin Allah baya kuskure.
Sosai.
Yana da dalilin da ya sa ya yi mu kabilu da yawa, ƙasashe da yawa. Yana da wannan dalilin. A addinai in ka duba, in ka koma cikin Kur'ani akwai ya yi mu al'ummomi da yawa, mutane, kabilu, ƙasashe da sauransu domin mu san juna, mu fahimci juna, mu bauta masa. Amma wanda ya fi kowa kusanta ga Ubangiji shine wa? Wanda ya fi tsoron Allah.
Ya fi tsoron Allah.
Wanda ke tsoron Allah kuwa ba zai kashe wani ba. Wanda ke tsoron Allah kuwa ba zai saci sanin wani ba. Wanda ke tsoron Allah kuma ba zai zalunci wani ba. So don haka kawai shine mu koma mu fahimci cewa za mu dole mu zauna tare, ba wanda zai kori wani, mu ma kanmu adalci, mu mallaki zaman lafiyar mu. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah. To bayan jami'an tsaro a wannan rikici da ya faru a jihar Plateau, na saurari ɓangarori da dama, musamman ɓangarorin jami'an tsaro. Sun ce sai abin ya faru ne sai a zo a riƙa kawo musu rahoto. So wasu irin rawa su shugabannin, ka faɗa mana yadda su shugabannin al'umma ya kamata su taka rawar da ya kamata, to su kuma jami'an tsaro wasu irin rawa ya kamata su taka?
To yana da mamaki a ce jami'in tsaro ya zauna sai an kawo mashi report abin da yake faruwa. Misali ai ka ce na Plateau da ya faru kwanan nan.
Ai abubuwa ne wanda sun daɗe suna faruwa sama da wata 3 da suka wuce. A saci shanu nan yau, a kai hari nan gobe, washe gari a je abin nan a sassare gona, da daddare a kashe mutane, washe gari a je a sace shanu, a kashe yara makiyaya. Ai ya daɗe yana faruwa. Me aka yi domin a tare wannan? So maimakon ya zamana cewa muna ta tura cewa abinda jami'an tsaronmu suna yi, suna abinda Turawa suke kira da reactive. Sai abu ya faru ne sai kaga an yi rururu ana zuwa. They are not proactive. Proactive shine tunda wayannan abubuwa suna faruwa tun farko. Yau an kashe mutum ɗaya nan, an kashe manomi, an kashe makiyayi, an tura shanunsa, an je kauye an kai hari. Tun daga wannan lokacin ya kamata a tattaro wayannan bayanan, a gane cewa wani abu yana nan a tukunya, in ba a yi ƙoƙari an tare shi ba zai balle. To dalili kenan, shi yasa dole su zama proactive, ba wai sai in abu ya faru su tashi kawai rururu ana reactive approach baya taimakawa.
Na'am. So kana ganin a wannan rikici ƙungiyoyi daga ƙasashen waje ya kamata su shigo domin a kawo ƙarshen rikicin nan?
Eh, ina da wannan tunani, amma ba su ne za su ba mu zama lafiya ba. Na gaya maka tun farkon hiranmu da kai, babu wani ƙungiya ko gwamnati ko jami'in tsaro da zai zo ya tilasta zama lafiya tsakanina da kai. Mu ya kamata mu gyara tsakaninmu. Su in za su shigo, su shigo su taimaka mana domin yadda za mu rayu tare. In akwai tallafin da za su yi mana, su yi mana. Amma maganan wai su su kawo mana zaman lafiya ba zai yiwu ba, domin ba su san matsalolinmu ba. Abin da ake gaya musu kawai suka sani. Amma in sun bari mu muka zauna muka tattauna, misali su kawo mu wurin teburi guda mu yi bayani, mu yarda za mu zauna da juna, kuma alkawari duk manufa da aka cimma a bishi. In mun yarda za mu zauna lafiya, ba mai gagara ba ne. Amma babu wani ƙungiya ko gwamnati zai zo ya tilasta mu zauna lafiya, ba mai yiwuwa ba ne.
Abin da ake magana a kan teburin sasancin nan, su waɗanda suke kai rikicin ba su ake zama a tattauna da su ba.
Shi yasa idan aka sa shugabannin da suka dace, misali ai na ce maka kowane kauye akwai sarki. Ba za ka je kauye guda kawai ka je ka nemo mutum wanda sarkin za ka samu ya kawo maka wanda yake ganin in yayi magana a al'umma ana sauraron sa. A samu shugaban matasa, shugaban mata, shugabannin addini, manya-manyan mutanen da in sun yi magana za a saurare su. Su ya kamata a tattara a kan tebur a zauna a tattauna da sarakuna, ba kowa ba. Amma in ka zo misali yanzu a ce Bokkos, sai ka je gun local government chairman ka ce ya selecting, sai ya ɗauko daga wannan kauye, ya ɗauko daga wannan kauye, ya ɗauko daga wancan kauye, ba tare da an yi shawara da sarakunan wurin ba. Su ya kamata su ba da suwa ya kamata a tattauna da su. In an yi haka, ina ganin in Allah ya yarda za a samu mafita.
Masha Allah. To mun koma arewa, muna kan tattauna akan matsalar tsaro. Mu koma Arewa maso tsaya gabashin Najeriya. Ita ma tana fama da nata rikici na abin da ya jiɓanci Boko Haram, wanda ya yi sauƙi amma dai har yanzu ana ɗauki ɗaiɗai. So ya kamata a kawo ƙarshen wannan matsalar?
To wannan harka na North East, a gaskiya in ka lura yanzu abin ya ɗan yi sauƙi. Don akwai lokacin da akwai wasu ƙananan hukumomi sama da 10 a jihar Borno wanda babu tutar Najeriya ko kaɗan, babu alaman gwamnati ma. Amma yanzu an dawo da al'amura daidai gwargwado. To kamar yadda na gaya maka, kashi biyu ne. Ana kinetic approach wanda suna fama da sojoji, kuma gaskiya tsakani da Allah ana samun nasarori. Sannan kuma ita gwamnatin Borno, in ka fahimci yadda abubuwa suke tafiya, suna non-kinetic approach. Shi yasa za ka ga na dialogue, na reaching out tsakanin wayannan da wayannan. In ka sa sai ka gwamnatin tarayya ta shigo, an providing abin da ake kira safe corridor. Wanda suka yarda za su tuba an fiddo su, galibi ma suna nan an yi musu camp a Gombe, ana canja tunaninsu domin su koma. Da yawa ma sun yi, an sallame su, sun shiga al'umma, sun zama mutanen kirki. So shi yasa kaga abin yayi kasa sosai. Ana amfani da kashi biyu, akwai kinetic approach, akwai non-kinetic approach. Kuma gaskiya an yi nasara, domin yanzu babu wani local government a iya sani na wanda a ce yana ƙarƙashin Boko Haram, babu.
Babu.
Amma da kan akwai fiye da ƙananan hukumomi. To haka ya kamata a yi, a duba matsala. In wanda suka zama shegu sun zama kangararru ba su yarda da a yi sulhu ba, to maganinsa dama soja, soja dama an tanada shi domin irin wannan mutane. Ma wanda suka yarda za su yi, ku zo ku bari, wannan abin da kuke yi ba daidai ba ne, su bari, a zo a canja musu ra'ayi, aka providing abin da na gaya maka, safe corridor, ana koya musu sana'o'i, a cire wannan tunaninsu akan cewa su ne kaɗai 'yan aljanna da sauransu. To kuma abin ya yi aiki gaskiya, ya yi tasiri.
Na'am. To akwai Najeriya tana fama da matsaloli na matasa, musamman sukan ce Najeriya ba aikin yi. Idan gwamnati ta samar da aikin yi, rikici gaba ɗaya a Najeriya kana ganin zai ragu?
Yana da kyau gwamnati ta yi iyaka iyawanta a sama ma mutane da matasa da sauransu ayyukan yi.
Amma ina son ka sani cewa wato Najeriya kasa ce mai al'umma sama da miliyan 230 a yanzu. To in ka ce sai lallai sai gwamnati ta sama maka abin da za ka yi, zai yi wahala. Kai ɗin nan misali ne, ba gwamnati ne ta sama maka ba. Amma ai kaga kana yi.
Kana yi.
So don haka ni kira na, wani lokaci muna focusing da yawa akan lalle sai gwamnati ta yi, gwamnati ta yi. Gwamnati fa ba za ta yi komai ba. Mu zamana cewa mu focusing akan mu koyi sana'a wa matasanmu, makarantunmu, maimakon a yi ta rigingimu akan certificate na da digiri waye waye. A focusing akan abin da former minister na communication, Professor Pantami, yake cewa skills rather than just degrees.
rather than just
A koyi sana'o'i da sauransu. Ai muna gani a cikin gari da sauransu, galibin yara da suke da sana'o'in hannu, su masu fafatukan digiri din wani lokaci sai sun zo wurin su su karɓi kuɗin mota a je makarantar ayi. Yana da kyau a yi karatu, amma kar ka zamana cewa kai ka kallafa ranka akan kana gamawa sai gwamnati ta baka aikin yi. Ni misali ne, tun da na gama abin nan, na zama graduate, I think around 1995 or thereabout, har yau ban taɓa yin aikin gwamnati ba. Ban cire dai na yi political appointment, wannan kuma ba aikin gwamnati ba ne. Amma wai aikin gwamnati kana ƙarƙashin gwamnati wata a baka, ban taɓa yi ba. Allah kuma ya raya ni har yanzu. Don haka matasa, mutane su focus akan abin da za su yi su taimaki kansu. In Allah ya sa an samu aikin gwamnatin, a yi, amma in ba a samu ba, kar ka zauna ka dan naɗe hannunka ka ce wai sai lalle gwamnati ta yi maka. Gwamnati ba za ta yi maka ba, ba za ta iya ba. Al'umman suna da yawa. Yawwa.
Na'am. To akwai waɗanda gwamnoni ne a nan Najeriya suke ganin cewa domin a samu maslaha a ƙasar nan akwai abin da ake buƙata na state policy, wato kowace jiha ya kasance tana da nata jami'an tsaro. Hakan kana ganin zai kawo mana zaman lafiya a Najeriya?
To, ina so ka ɗauki Plateau State kamar ya zama na misali inda muke rayuwa kenan. Gwamnatin Plateau ta kafa wani abin da ake kira outfit na tsaro wanda ake kira Operation Rainbow.
Safe Haven. Rainbow, Rainbow.
To in ka duba composition na wannan Operation Rainbow din, galibin al'ummominmu suna zargin cewa ana yi ban da su. To in kuma ka duba wayanda suke ciki din, za ka iya fahimtar akwai ƙanshin gaskiya. Don dole wanda wuta ta ƙone in ya ga toka ya tsorata. So yin state police ba shine illa ba, yin adalci a yinsa shine damuwa. Idan an tattaro kowa, kowane al'umma za a yi da shi, ba zai zama damuwa ba. Don in gaskiya muke so mu faɗa shine ita federal government gaba ɗaya ba ta da police ɗin da yawa da za su iya kula da kowane ɓangare. To amma kuma in ya zama na state za ta yi nata kaɗai ta cire wasu al'ummomi, to inda za a samu matsalan kenan. Matsalan state police kenan.
To mai kallon tashar haɗin kan al'umma mai Unity TV, muna tattaunawa ne da Salim Umar PhD, wanda masani ne akan harkokin yadda za a sami zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya. Kuma da fatan tattaunawa tamu tana baka armashi, kuma da fatan kana ilmantuwa da kuma fa'idantuwa da abin da muke tattaunawa. To a doctor, bari in yi amfani da doctor saboda PhD is doctor. Najeriya shekarar ta 2023 tana ƙarewa. Ban san ko akwai wasu saboda shirin Najeriya a ƙarshen mako yakan duba al'amura da suka bayan abin da maudu'i da muke tattaunawa, mukan duba kuma al'amura da suka faru a Najeriya a ƙarshen makon. To yanzu wannan shiri shine na ƙarshe da za mu gabatar a wannan shekara. To idan muka ɗauki shekarar 2023, shekara ce da ta zo da al'amura daban-daban. Ban san ko akwai wasu al'amura da suka ja hankalinka ba a wannan shekarar.
To alhamdulillah, muna wa Allah godiya tun da ya raya mu har mun kai wannan lokaci na ƙarshen shekara 2023 ko? Abubuwa da yawa sun taso, wato ni na fi so in fuskanci akan abin da ni na sani ɓangare na. Ba ta ɓangaren tsaro, wato an samu nasarori da yawa. To sai dai kuma sai ka ga abin kaman ana tukawa ana warwarewa.
Warwarewa.
Nan ɓangaren a samu nasara, nan ɓangaren kaga kuma al'amura sun sake tasowa. Misali a Northwest, yadda ake zuwa ana ta ɗauke ɗauken ɗalibai ɗin nan a jami'o'i, a makarantu da sauransu. In ka duba a 2023 abin ya fi Tsanani.
To Dakta, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen rabin lokaci.
To, Alhamdulillah.
Idan mun dawo ma ɗora akan abin, domin za mu tattauna akan Najeriya a ƙarshen da lokacin da shekara take ban kwana. Mai kallo, kana sauraron shirin Najeriya a ƙarshen mako ne, kuma za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Da mun dawo za mu ɗora ka da kamanta muna tare da Dr. Salim Umar. Muna dawowa.
Madalla da aikin Unity, tashar al'umma.
Ya wanda ya shiryo duniya.
Unity, tashar al'umma.
Ya ce mu tsaya kan gaskiya.
Unity, tashar al'umma.
Sunan mu fa 'yan Najeriya.
Unity, tashar al'umma.
Unity. Unity TV. Unity TV.
Domin warware.
Kuma Unity TV, barkanmu da dawowa. Kuma idan yanzu ka kunna akwatin talabijin ɗinka, shirin Najeriya a ƙarshen mako yake zuwa maka tare da ni Abdulhafiz Abdullahi, kuma ina tare da Dr. Salim Umar. Barka da dawowa, ranka shi daɗe.
To, Assalamu alaikum.
Yau muna tattauna akan abin da ya faru a shekara ta 2023 wadda muke ban kwana da ita, kuma ka fara ba mu ɓangaren da kai ka fi ƙwarewa a kai, ɓangaren tsaro, inda ka fara mana sharhi akan sace-sacen ɗalibai. To.
Alhamdulillah, ina godiya da wannan dama da aka ba mu. Kamar yadda na faɗa, an samu nasarori da yawa a wajen ɓangaren yaƙi da ta'addanci da sauransu a Northwest da kuma sauran gurare a wannan shekara mai ƙarewa. Amma kuma ita ma ta zo da matsaloli da yawa. Misali, in ka duba ɓangaren sace-sacen ɗalibai a guraren kwanansu a jami'o'i da sauransu, shi ma wani sabon abu ne wanda a cikin wannan shekara abin ya fi ta'azzara. So wannan gaskiya koma baya ne sosai, don maganan da muke yi da kai yanzu haka, akwai sauran ɗalibai na Federal Government na Federal University Gusau suna hannun 'yan ta'adda har yanzu. Wannan babban damuwa ne. So shi yasa dole ne wato jami'an tsaronmu da kuma gwamnati a ƙara kaimi a maganan intelligence gathering. Domin idan ana effective abin da monitoring na intelligence, so dole za a san yadda za a yi irin a takaita irin wayannan abubuwa. So gaskiya akwai damuwa wannan ɓangare. Amma ɓangaren banditry da sauransu, in ka duba ta ɓangaren Shinkafi, shekara da shekaru Bafulatani bai isa ya shiga Shinkafi ba. Haka kuma shi manomi bai isa ya shiga daji ya yi noma ba. Akwai wannan non-kinetic approach na ɓangaren sulhu da aka yi amfani da shi. An je an zauna da su 'yan ta'addan, kuma an zo cikin gari an yi zama da sarakuna da Masu faɗa a ji na garin Shinkafi.
Na'am.
An samu nasara. Don yanzu haka a Zamfara ina ganin yana da wahala ka samu ɓangaren da yake da semblance, alamu na zaman lafiya kamar wannan ɓangare na Shinkafi.
Shinkafi. Na'am.
Wanda wannan wanda ake kira shi Bello Turji shine yake kula da dazuzzukan wurin, shine wanda ake kiransa mai fashe, menene me ake kiransu, bandits da sauransu.
Wannan fashin mai fashin daji, fashin daji.
Yawwa, to yau to su ne suke kula da wannan ɓangaren, kuma an yi zama da shi, ya yi haƙuri, kuma ya sake mutane sama da 100.
Masha Allah.
Yanzu haka Bafulatani yana iya shiga kasuwan Shinkafi ya yi abin da duk zai yi, ya yi cefanensa, ya koma daji. Shi ma mutumin Shinkafi yana shiga daji ya yi nomansa, komai da komai. So wannan abubuwan ya kamata a dinga a ɗora a kai a shekara mai zuwa.
Na'am.
In Allah ya sa waɗanda suke dazuzzukan sun yarda akan za su ajiye makamansu, so ya encouraging ɗinsu a yi wannan sulhun. Wanda kuma suka ki, to dama soja an tanaje shi saboda wannan abubuwa. So tunanina kenan akan waɗannan abubuwa gaskiya.
Na'am. Bayan nan ba wani abu da ya ƙara.
To a yanzu dai iyakan abin da ya bayyana kenan. Ba na son shiga abin da ban sani ba.
To haka yake mai kallo, na san idan kana bibiyan al'amuran da suka faru a Najeriya, shekara ta 2023, Dakta, ita ce shekarar da aka mata take da kakar muna fata, inda al'amura da dama sun faru, domin a shekarar ce aka gabatar da babban zaɓe na 2023, inda an gabatar da zaɓen gwamnoni da kuma shugaban ƙasa, wanda wannan shi ya kawo shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu kan kujerar mulki zaɓen da aka yi. Bayan an gama kuma zaɓen, aka tafi abin da ya jiɓanci siyasa a majalisa, wanda an ta kai ruwa rana har aka zo aka shi Godwin Akpabio ya zama shugaba a wannan majalisa. Bayan nan kuma aka zo aka yi ta kai ruwa rana tsakanin shi shugaban ƙasa da kuma 'yan takarkarin da suka yi takara da su kamar guda biyu, Alhaji Atiku Abubakar da kuma Peter Obi, yauwa, Allah ya saka da alkhairi, wanda su ma suka har sai da suka dangana ga babbar kotun koli, inda ta tabbatar da cewa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu shine ya ci wannan nasara ta zaɓe, wanda gwamnoni kuma har yanzu ana nan ana ta kan tuƙawa, har yanzu ana wasu an tafi ita Supreme Court.
Peter Obi.
Sannan kuma a makon nan da muke ban kwana da shi ne abu kuma guda biyu ya faru, inda gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ya tafi, Allah ya karɓi ranshi, da kuma tsohon speaker Gali Abba, shi ma Allah ya karɓi ranshi. To Dakta, a Najeriya da yanzu wani fata muke wa Najeriya a shekara ta 2024 da za mu tafi?
To alhamdulillah, kamar yadda ka yi dogon sharhi akan abubuwa da suka faru a shekaran da ya wuce, misali 2023, wanda galibi dai kamar ta fi ƙarfi ta ɓangaren siyasa, wanda kuma haka ne, zahiri haka ne.
Na'am.
A fatan mu nan a matsayinmu na talakawan Najeriya, Ubangiji Allah ya sa shekara da za mu shiga yanzu na 2024 ya zama na cewa duk alkhairan da suke ciki Ubangiji Allah ya tabbatar mana da su a Najeriya, kuma duk sharrin da yake ciki Allah ya kare mu. A bayan wannan, gwamnati ta sani cewa mutane da yawa talakawa suna da tunanin samun sauƙin al'amura. To wai ana zaton wuta a menene a maƙera sai aka same ta a masaka.
A maƙera, a masaƙa.
To abin dai gaskiya tsananin rayuwa dai sai daɗa ci gaba yake. A kira na ga gwamnati ya zamana wannan shekara da za mu shiga ya zamana cewa a yi government ɗin da ake kira with human face, ya zamana cewa gwamnatin tana da ruhi na hangen abubuwan da suke shafan talakawa domin a gyaggyara. Gaskiya akwai tsananin talauci, akwai tsananin babu tattare da talakawa. Misali, ko wannan subsidy da aka cire na tallafi na mai ya jawo matsaloli da yawa.
Tallafi.
Galibi wanda dama yake iya cin nama a gidansa sau uku a sati, yanzu ya zamana in an samu a wata ɗaya to an yi dace. Wasu kuma abin da za a ci ma babu.
Sosai.
An koma ga mu nan wanda ya fi kusa da mu wanda muke cewa dankalin Hausa, ya zama shine ake kira bail out. Don shine in kana da 500 za ka iya siyowa ka ci da iyalanka. To shi ma yanzu kusan ya gagara. To gaskiya ya kamata gwamnati ta fito da ta ƙara, domin tana yi, domin akwai social investment da ta fito, tallafi na baiwa talakawa 25,000 da sauransu.
Ya gagara.
A faɗaɗa shi, ba abu ne wanda zai ba gagari gwamnati ba. Ina fata shekara da za mu shiga za a gani a kasa, ba wai kawai A yi ta bayani kuma talaka kullum sai raɗaɗi yake ji ba.
Zahiri da ka yi maganar subsidy ɗin nan, tabbas yana ɗaya daga cikin abin da ya taɓa talaka ma a wannan ƙasa a wannan shekara ta 2023, domin komai ya hauhawa sama ya ka 100% ma, wani ma har ya fi ma kaso 100 da hauhawan shi. Domin da inda kake biyan naira 100 yanzu ya koma 200, inda kake biyan 500 ya koma 1,000, abin da da kake ci 500 yanzu ya fi haka. So kamar yadda ka fara ba wa ɗazu, ka ƙara ka ba wa matasa shawara akan cewa kada su dogara da aikin gwamnati a ko da yaushe. Ni ma ina da wannan yaƙinin, Dakta, saboda tun da na taso kawai dai ana ta gwagwarmaya ne a ga abin da za a duba, sai an zauna an ce sai gwamnati ta baka aiki ba, domin idan ka zauna aka ce wai sa rai da ƙoshi shi yake kawo yunwa. To a ƙara jan hankalin matasa akan wannan fanni.
To alhamdulillah, kamar yadda muka na faɗa ɗazu, yana da wahala a ce muna da al'umma sama da miliyan 200 a ce gwamnati ta ba kowa aikin yi. Bai yiwuwa. Amma kuma abin da nake so kowa ya sani, kowa da ka gani yana raye a bayan kasa yana da ciki, yana kuma da buƙata, yana jin yunwa lokaci bayan lokaci. To tunda ko ka tabbata babu gwamnatin da za ta baka aikin da za ka yi ka samu ka ciyar da kanka, to kashi biyu. Ko ka tashi ka san yadda za ka yi ka nema cikin sauƙi, ka nemi sana'ar da za ka yi ka sauwaka ma kanka, ko kuma ka wahalar da kanka ka tsaya kana ta zargin gwamnati, yunwa kuma na nan na ɗaɗara ka. So dole matasa su tashi su nemi sana'a, su yi karatu, domin shi karatu in ka yi shi insha Allahu ba za ka rasa abin da za ka yi ba. Sana'a kuma in ka yi shi kana da yadda za ka yi, in Allah da babu yadda za ka gari rana ya fito har ya faɗi a ce ba ka rasa abin da za ka ɗan tallafa wa kanka. So a yi sana'a, a yi karatu, a tallafa wa iyaye. Iyaye suna cikin wani irin hali wanda Allah ya ƙaddara iyayensu suna raye, a taimaka musu. Amma kullum kana nan kana matashi kana kwance sai ƙarfe 11 na safe ka tashi. Kana tashi ka tasamma kicin wajen baba ko akwai ɗumame ko da sauransu, ba taimako ba ne. So don haka kowa ya tashi ya tsaya da kafafunsa, ya taimaka wa kansa, ya taimaka wa gidansa. Ita gwamnatin ma tana son taimako. Domin in ka taimaka wa kanka ka rayu, ka taimaka wa al'umma, za ka amfana, za ka amfanar. Abin da nake kira ga matasa kenan, kowa ya tashi ya nemi sana'an yi. Kar a jira sai lallai gwamnati ta ce zo ka yi. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah. To a mai kallo da sauraron tashar haɗin kan al'umma mita 90 da ai Unity TV. Haka yake, muna da Unity TV, muna da Unity Radio. Haka yake. To a ina ga duka duka abin da za mu iya tattaunawa kenan. Dama maudu'in namu mun tattauna ne akan rikicin Fulani da makiyaya. To amma ban sani ba Dakta, ko akwai wani jan hankali da za a yi akan wannan rikici na Fulani da makiyaya, ko kuma mu ce manoma da makiyaya?
A gaskiya wato jan hankalin da zan yi ba zai wuce abin da na faɗa ɗazu ba, shine a ko da yaushe gwamnati, jami'an tsaro su tabbatar da a koyaushe su yi adalci. Kar ya zamana cewa akwai 'yan mowa da 'yan bora. Kowanne a treating ɗin shi as equal. In akwai damuwa a daina ɗaukan side, wato ɓangaranci. Idan ana ɗaukan ɓangaranci yana da wahala a samu maslaha. Amma idan aka samu fitina a tsakanin al'umma, gwamnati ta shigo ta yi adalci, a gano su waye masu laifi a hukunta su, a gane wayanda suke da gaskiya a ba su gaskiyansu, wayanda suke da laifi a ba su laifinsu. Wannan kenan. In an yi adalci, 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 za a zauna lafiya. Na biyu, al'ummomi su tabbatar da cewa babu fa wanda zai kawo musu zama lafiya illa su. Don haka al'ummomi su rungumi zaman lafiyansu, su riƙe shi, su rene shi, to in Allah da za su zauna lafiya.
To Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya a Najeriya, domin da zaman lafiya ne ake samun yalwataccen arziki da kuma kwanciyar hankali. A Bahaushe ma ya ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, domin sai da zaman lafiya shi ɗan sarkin ma zai zama ɗan sarki har ma ya zama sarki. To a muna fatan Allah Ubangiji ya kai mu shekarar ta 2024 lafiya, kuma ya ba mu ingantaccen arziki da yalwatacce a ƙasar mu Najeriya. A madadin tashar haɗin kan al'umma Unity TV, ni Abdulhafiz Abdullahi da na gabatar da shirin Najeriya a ƙarshen mako nake cewa mu ƙara hutun ƙarshen mako lafiya. Allah haɗa mu a shekarar 2024 lafiya. Assalamu alaikum.